كل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV mai taken Sunna leƙa gidan kowa, a cikin wannan shiri mai albarka, Saɓon Allah Guba Ne, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yarda da iko da amincewa ta Allah tabaraka ta'ala, yau ma kamar kowane mako za mu ci gaba daga inda muka tsaya a makon da ya gabata cikin wannan shiri mai albarka na Saɓon Allah Guba Ne. Lallai ina ƙara nanatawa da jaddadawa, saɓon Allah guba ne da duk wanda ya sha ba za ta zauna a cikin cikinsa ba sai ya amayar da ita, idan har ana buƙatar zaman lafiya, ko kuma za ta dagargaza abin da yake cikin cikin, sai ta zama sanadin halakarsa. 'Yan uwa, a cikin wannan shiri mai albarka, a waɗannan makonni da yawa da suka gabata, muna magana akan wasa'il da suke kai mutum zuwa ga mafi girman saɓon Allah, shine shirka. Lallai shirka bala'i ce, shirka masifa ce, shirka tashin hankali ce, domin tana kai mutane inda ba su taɓa zaton za su kai ba. Da wannan dalilin yasa lallai wajibi ne a faɗakar da mutane kan duk abin da zai haɗa su da Allah tabaraka ta'ala rigima gobe kiyama a filin tashin alkiyama, duk abin da zai raba su da jin daɗi na ƙarshe, alhali kuma babu hutu ko da na sakan ɗaya sakamakon cewa an mutu an huta, to lallai a faɗakar da su kan wannan. Da wannan yasa wannan shiri yake mai da hankali matuƙa wajen faɗakarwa akan mafi girman saɓon Allah wanda muka ce guba ne, shine haɗa Allah da wani. Cikin wasa'il ko hanyoyin da suke kai mutane zuwa ga haɗa Allah da wani suna da yawa. Zukata su ma suna da kalar tasu shirkan. Ba sai ka je wajen boka ba, ba sai ka je wajen ɗan bori ba, ba sai ka je wajen kabari ba, ba sai kaza ba, sai kaza ba, amma zuciyarka sai ta jefa ka cikin haɗa Allah da wani. Saboda haka yau za mu yi ashirku fi a amalil qulub, shirka cikin ayyukan zuciya. Zuciya ita ce matattarar komai. Idan aka yi rashin sa'a zuciya ta tabbata akan shirka, to wannan gangan jikin mai zuciyan ya halaka, zuciyar ta halaka, da gangan jikin da zuciyar sun fada cikin damuwa da tashin hankali da babu ranar da za su fita. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya halicci duk ɗan adam akan alfitra, fitra, fitratu tauhid. Allah ya halicce ka tun asali akan musulunci, akan biyayya wa Allah, akan rashin haɗa Allah da wani, akan bauta wa Allah shi kaɗai a matsayin abin bauta. Allah bai halicci wata zuciya da raba ɗaya biyu akan waye abin bauta ba. Allah ya halicci dukkanin zukata ne akan bauta wa Allah shi kaɗai. Illa iyaka kawai bayan wannan zuciyar ta samu kanta cikin wani yanayi na influence ɗin abokan zama, iyaye, abokai ko waɗansu abubuwa makamanta haka, suna iya canza ma wannan zuciyar manufar halittarta, amma asali asali an halicce ta ne akan fitra. Khalaq Allahu al-insana ala fitrati tauhid la ya'rifu ghayra Allahi rabba. Allah madaukakin sarki ya halicci zuciyar ɗan adam akan fitira ta tauhidi. Ita kanta kalmar fitra ana nufin abin da jibliyan asalinsa ba tasirin wani abu ya zama iri kaza. To Allah ya halicci zukatan ɗan adam ba tasirin wa'azin wani malami, ba tasirin littafi saukakke ko daga sama ko da littattafai na mutane a nan ƙasa. Allah ya halicci zukatan kowa ne akan biyayya wa Allah a matsayin bauta wa Allah shi kaɗai, ma'ana tauhidi. Littafi na Alƙur'ani ko Injila ko Zabura ko Sofi Ibrahim Musa ko Injila, waɗannan suna tasiri ne bayan asalin haƙiƙanin yadda Allah halicci zuciya. Idan zuciyar ta kai wani level sai ta ƙeƙashe, ta kauce wa fidirar da aka yi mata, to shine Alƙur'ani sai ya dawo da ita kan daidai in ta ji wa'azi. Injila ko Zabura ko Attaura ko wani littafi cikin littattafan magabata sai ya dawo da zuciyar kan tsarin da take. Wa'azi na wani malami ko hadisan manzo Allah sallam sai su dawo da zuciya kan matsayin da aka halicce ta na asali. Amma ta sani al'aslu fi amriha fitra, alfitratu fil qalb at-tauhid. Asali cikin lamarin zuciya shine tabbatuwa akan biyayya wa Allah, bauta wa Allah shi kadai, ba haɗa shi da komai ba. Zuciya ba ta san wani abu abin bauta ba wanda ba Allah ba.
Wala suwahu ilahan wa ma'buda. Zuciya bata san wani abu wanda ba Allah ba a matsayin abun bauta wanda yake shine Ubangiji. Zuciya bata san wannan ba. Allah ya halicce ta ne akan fitra, akan fitra haka Allah halicci zukata. Daga baya, li'anna shayatina tala'abat bi kathirin minan nas, sai dai daga ƙarshe ko daga baya sai shaidanu suka yi wasa da zukatan mutane da yawa, min alkhalqi, daga cikin halittu, wa zayyanat lahum anwa shirk, suka ƙawata musu nau'o'i na hada Allah da wani, hatta stahsanuhu, har suka sanya waɗannan zukatan ganin kyawun waɗannan abubuwa wanda Allah madaukakin sarki bai saukar da dalili akan su ba, bi qulubihim, a cikin zukatan su mutanen, wa marasuhu bi alsinatihim, ya kai suna iya furta su, suna iya magana akan su a cikin akan harsunan su, wa jawarihim, gaban su suna iya aiki domin tabbatar da wannan abin da Allah tabaraka ta'ala bai saukar da dalili akan sa ba. Amma lallai ku sani, gaskiyar zance shine fidira ta dukkanin wata halitta shine bin Allah, bauta wa Allah shi kadai. Misali mafi sauƙi kafin mu ci gaba, dukkanin dabbobi da ƙwari da tsirrai suna na akan fidirar da Allah maɗaukin sarki ya yi su, saboda bai su masu bauta ba cewa kaza. Saboda haka dukkanin dabba, akuyar gidanka, wallahi ta san Allah shi yake yi, ta san Allah shi kaɗai ya cancanci bauta. Saboda haka idan za ta yi kuka na tasbihi, Allah take yi mawa. Idan za ta kai ƙara, Allah take kai wa ƙara. Duk halin da ta samu kanta, ita Allah ta sani, saboda jibiliyan zuciyarta akan sanin Allah shine abin bauta kawai yake, saboda ba ta da, Allah bai mata hankali irin naka da tasirin wani abun tasiri zai tasirantu gare ta ba, ya canza mata tunani ba. Tana nan akan wannan fidira da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta. To shi yasa shi ɗan adam da aljanu, saboda akwai tasirin waɗansu abin halitta cikin zancen su, sai suka canza musu tunani. Shi yasa manzo Allah sai yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkanin wani abin haihuwa ana haifarsa ne akan fidira, ma'ana akan bin tsari na Allah tabaraka ta'ala wajen bauta. Allah kaɗai za a bauta mawa. Amma saboda tasirin wani abu yana iya canza wa ɗan adam ko aljani wannan, sai annabi ce illa anna abawahu, sai dai iyayensa, yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunasranihi, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi ba majuse, ko su mai da shi ba nasari. Kenan tasirin iyayen ko tasirin wani mai tasiri ga wannan mutumin shine zai iya sawa mutumin ya koma ba yahude, ko ya koma ba nasare, ko ya koma ba majusi. Amma asali khalaqa Allahu la ibada hunafa, Allah ya halicci zukatan bayi hunafa, tacaccu wajen biyayya wa Allah, babu gaurai, ba haɗa Allah da wani. Hadisi ya tabbata daga Irbad bin Himar al-Majashi'i radiyallahu ta'ala anhu, yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala zata yawmin, yace manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wata rana ya ce fi khutbatihi, a cikin hudubarsa, ala, ku nutsu ku saurara, inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hadha. Lalle ubangiji na ya umarce ni in sanar da ku abin da kuka jahilta dangane da abin da ya sanar da ni a wannan yini nawa. Kullu malin nahlatuhu abdan halalan wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Mahalli shahid, dukkanin halittuna, dukkanin bayina na halicce su ne hunafa, hunafa, wanda zuciyarsu tsarkakakka ce, wankakka ce, tacacca ce akan tauhidi, akan bin Allah. Haka Allah halicci zukata. Shi yasa da Allah yake magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, sai yake gaya mana cewa shi Annabi Ibrahim hanifa ne, wa ma kana minal mushriki, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, sai Allah ce walakin kana hanifan muslima, sai Allah ce wa ma kana minal mushrikin. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai kasance wanda ya karkata zuwa ga addinin yahudanci ba, wala nasraniyan, bai kasance wanda ya karkata zuwa ga addinin kiristanci nasaraniyanci ba, walakin kana hanifan muslima. Sai da shi Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, zuciyarsa tacacca ce, wankakkiya ce, tsarkakakka ce akan bin Allah shi kadai, muslima, mai miƙa wuya ne ga Allah tabaraka ta'ala shi kadai. Wannan sai yake nuna asalin halittar zuciya akan bin Allah ne.
Akan bin Allah ne. Duk wanda kaga ya kama wani abu wanda sabanin bin Allah ne, tasirin wani abu ne ya kai shi ga haka. Saboda haka a wannan hadisi na Irbad ibn Himar al-Majashi'i, manzo Allah sallam sai yake gaya mana cewa wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Allah ya ce wa manzo annabi yake gaya mana, lalle ni na halicci bayina ne hunafa a kullahum, dukkaninsu Allah ne kawai a cikin zukatansu, kuma shi suka sani, zukatan suka sani a matsayin abin bauta. Wa innahum atatuhum shayatin, sai dai daga baya sai shaidanu suka zo musu, fajtalattahum an dinihim, sai suka juyar da su akan addinin su na gaskiya wanda Allah ya halicci zukatan a kansa. Wa haramta alaihim ma ahlaltu lahum, shaidanun nan sai suka haramta musu abin da na halalta musu. Wa amartahum an yushriku bi ma lam unazzila bihi sultana, sannan shaidanun nan suka sanya su, suka umarce su su haɗa ni da wani cikin abin da ban saukar da dalili a kansa ba. Kenan zuciya ta gaskiya, zuciya lafiyayya, wankakka, tsarkakakka, Allah kawai ta sani a matsayin abin bauta. Saboda haka akwai ashirk fi a'malil qulub, ma'ana haɗa Allah da wani cikin ayyukan zuciya. Zuciya ya zamo tana jin tsoron wani irin tsoron da take yi wa Allah, tana ƙaunar wani irin ƙaunar da take yi wa Allah, tana bin dokokin wani da tunanin wani zai iya sawa ko ya hana, zai cutar ko ya amfanar irin yadda Allah yake amfanarwa. To wannan zuciyar ta kamu da mummunar cutar da muke cewa guba ce, ita ce saban Allah. Kuma mafi girma cikin saban Allah shine haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Saboda haka yan uwa ku sani, zuciyarka da zuciyata asalin su zukatan da Allah tabaraka ta'ala halicce su domin bauta masa shi kadai. Da wannan sai ya ce wannan hadisi da muka karanta, Imam Muslim ya rawaito shi hadisi na 2865 cikin littafinsa wanda aka fi sani da Sahihu Muslim, shahararren littafi. Wa qawluhu wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullum, cewa da Allah ya yi a cikin wannan hadisi, na halicci bayina ne hunafa'a kullum, dukkaninsu masu wankakkar zuciya, tsarkakakkar zuciya akan tauhidi, ay mustaf'idina liqabul alhaq, musta'addina liqabul alhaq, dukkanin zukata Allah ya tsaro su, ya shirya su masu karɓar gaskiya ne. Wa ma'ilina ilaihi anil batil, kuma masu karkata ne zuwa ga haƙiƙanin gaskiya da bin tauhidin Allah ba tare da kaucewa ba da kuma barin abin da yake ba daidai ba, shine haɗa Allah da wani. Haka Allah halicci zukata, sai dai wani abu yana iya canza su kamar yadda muka faɗi. Kama fi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya gabata cewa kullu mauludin yuladu alal fitra. Wannan hadisi na cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi na 1358, ya kuma fitar da shi hadisi na 1380 da ainihin biyar. Imam Muslim shi ma ya fitar da wannan hadisi, hadisi na 2658, cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani abin haihuwa ana haihuwansa ne akan fitra, akan biyayya wa Allah, akan tsantsan tauhidi. Haka Allah halicci dukkanin zukata. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba mu labari cewa illa anna abawahu, sai dai iyayen wannan abin haihuwan yuhawwida ne, su mai da shi ba yahude, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba majusi mai bautan wuta, aw yunasranihi, ko su mai da shi kirista wanda yake ganin cewa Annabi Isa dan Allah ne, mahaifiyar Annabi Isa yar Allah ce, sannan akwai Allah ɗan Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Wannan tasirin iyaye ne mai da shi haka. Shi yasa idan aka haifi yaro yana yaro, sai ya tashi hannun waɗanda ba su suka haife shi ba, to addinin waɗanda ya tashi hannunsu shi zai bi. Kenan tasirin iyayen shi yasa yaron ya koma iri kaza. Idan aka haifi yaro a gidan da ba musulmai ba, sai ya tashi a hannun musulmai, to ya tashi ne akan fiɗirar da Allah ya halitto shi. Da ya ci gaba da zama a hannun waɗanda suka haife shi ba musulmai ba, to su ne suka juyar da fiɗirar da Allah ya yi shi a kai, ya koma zuwa ga addinin da suke kai, amma ba haka dama Allah ya halicce shi akan wancan addini ba. An gane ko? Wahiyar tauhidul mutlaq, shine tauhidi a sake, babu wani shamaki. Duk dan adam Allah ya halitto shi ne akan bauta Allah tabaraka ta'ala shi kadai. Wa ma bihi ya ta'allaqu Dukkanin abin da yake na Allah tabaraka ta'ala a nan ya jingina, da ƙauli tabaraka ta'ala, saboda faɗin Allah madaukin sarki, fitratallahi allati fatara nasu alaiha. Wannan ita ce, shine tafarki, shine tsari, shine manufa, hanya da Allah ya halicci mutane akan ta. Fitratallahi allati fatara nasu alaiha. Allah bai halicci wata halitta akan kaucewa hanyarsa ta hakika ba, sai dai tasirin wani abu ya kawar da wannan halittar daga hakikanin hanyar da Allah tabaraka ta'ala ya ainihin halicci wannan halitta. Allah ce la tabdila li khalqillah, ba canji akan abin da Allah ya halicci bawa, halittan Allah cikin wannan ba canji. La tabdila li khalqillah. Saboda haka ay la tubaddilu makhluqatihi bil yahudiyya wan nasraniyya wal majusiyya wa nahwiha. Wa bayyana ta'ala anna hadha huwa dinul haqq. Da Allah ce fitratallahi allati fatara an-nasu alaiha la tabdila li khalqillah, sai ya ce zalika dinul Qayyim. Wannan fidira, wannan tsari da Allah ya halicci zukata a kansu shine tsari, shine addini tsayayye, addini na gaskiya, addinin da Allah ya san da shi a matsayin addini. Shi yasa Ubangiji yake gaya mana cewa inna dina inda Allahi al-islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Kenan duk wata halittar da Allah zai halitta cikin waɗanda ya ɗora musu wajabcin yin addini, mutane da aljanna da Allah ba su hankali ya tanadi wuta ko aljanna saboda su, ya halicce su ne akan addinin nan da shi ya sani a matsayin addini, shine addinin musulunci. In suka yi wani addini wanda ba wannan ba, wannan wani zaɓi ne nasu, tasirin wani abin tasiri ne ya kau da su daga haƙiƙanin gaskiyar abin da Allah tabaraka ta'ala ya halicce su akai. Da wannan sai Allah ya kama su, domin Allah ya gaya mana falan yuqbala minhu, ba zai taɓa karɓa daga wannan ba, don ba kan haka ya halicce ka ba. Shine falan yuqbala minhu. Kuma duk wanda yayi addini, yayi bauta akan abin da ba musulunci ba, akan abin da ba tauhidi ba, to wannan a gobe kiyama yana daga cikin masu asara. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a gobe kiyama yana daga cikin masu asara. Saboda haka dan uwana musulmi, yar uwata musulma, ka sani manufar halittan ka bautawa Allah. Allah kuma bai halitto ka dan ka bauta ma wani ba, saboda haka sai ya halitto ka fitratan akan yi masa biyayya shi kadai da rashin hada shi da kowa. In ka ɗauki wannan, in kai wannan, in ka rayu akan wannan, Allah ya azurta ka da mutuwa akan wannan, ka rabauta ka yi nasara. Ka rabauta ka yi nasara, ka dace da abin da ake dacewa. Amma idan ka rayu akan saɓanin wannan, ka mutu akan saɓanin wannan, ka je wa Allah akan haɗa shi da wani saɓanin fiɗirar da ya halicce ka akanta, dan uwa ka yi asara, ka taɓe. Ya hasarata, ka yi asara, ka taɓe. Asarar da babu abin da zai iya maye maka gurbinta, asarar da ba ka da daman iya dawowa ka gyara ta, asarar da shi kenan har abadan abadin. Ba ila yawmil qiyama ba ne ba, a yawmil qiyaman ne asarar ta same ka. Saboda haka ila au illa ma sha Allah, har zuwa lokacin da Allah ya so. Allah kuma baya saba alƙawari, ya gaya mana duk wanda ya mutu akan haɗa shi da wani, lallai zai tabbata khalidina fiha ne, za su tabbata a cikin fushin Ubangiji, cikin wutar da Allah zai sa su sakamakon fushi da ya da su. Saboda haka yar uwa, dan uwa, ina yi wa kaina wa'azi, ina muku wa'azi, kada ka yarda, kada ka aminta da duk wani abu da zai kai ka ga haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani kuma ka mutu akai. In ka yi laifi makamancin wannan a baya, ka haɗa Allah da wani cikin irin abubuwan da muka yi maganganu a baya cikin da suke kai mutum zuwa ga shirka, ko abin da yanzu muke magana a kai na zukata da suke kai mutum zuwa ga shirka, dan uwa ka yi gaggawan tuba. Matuƙar Allah ya azurta ka da numfashi, ya azurta ka da lafiya da rai, kana cikin hayyacinka, ka gane cewa fiɗirar da aka yi ka akan ta shine biyayya wa Allah, fiɗirar da aka yi ka akan ta shine tauhidi, fiɗirar da aka yi ka akan ta shine bautawa Allah kan musuluncin da ya zo a matsayin biyayya wa Allah zalla kan tsantsan tauhidi. Dan uwa ka dawo ka gyara, ka dawo ka bi Allah, ka tuba ga abin da ya gabata, Allah zai gafarta maka. Sai ka mutu Bawan Allah na ƙwarai, kana alfahari da kanka gobe kiyama. Allah Ubangiji ka samu mutu akan tauhidi. Saboda haka da Allah ce fitratallahi allati fatara an-nasu alaiha, ya ce la tabdila li khalqillah. Sai malam yake cewa ay la tubaddilu makhluqatihi bil yahudiyya, kada ku canza halittun Allah ta hanyar nuna musu ko karantar da su yin addinin yahudanci, ko ku addinin yahudanci, wan nasraniya, ko kuma addinin kiristanci, wal majusiya, ko addinin majusanci, wa nahwiha, da waɗansu addinai waɗanda ba waɗannan ba. Yawanci abin da muka sani addinin yahudanci da nasaranci da majusanci. Shi addinin yahudanci saboda an yi zamanin da addini ne, addinin nasaranci an yi zamanin da addini ne, shi kuma addinin majusanci an yi zamanin da waɗansu al'umma a duniyar yau suka ɗauke shi a matsayin addini. Saɓanin yahudanci da kiristanci wanda Allah da kansa ya saukar da annabawa da littattafai akan gaskiyar waɗannan addinan a waɗansu lokuta, musulunci da ya zo sai ya shafe su. Shi yasa musulmi ya yarda Attaura gaskiya ce, musulmi ya yarda injila gaskiya ne. Duk abin da yake cikin injila da Attaura musulmi ya yarda da su gaskiya ne. Illa iyaka Allah ya haramta masa bauta akan waɗannan littattafan da waɗannan addinan a yanzu bayan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda addinai ne mansukhai, addinai da Allah ya shafe su ya share su. Sai ya kawo musulunci a matsayin nasikh, shine ya share waɗancan addinan. Akwai annasikh wal mansukh, abin da ya share abu da abin da aka share. To musulunci shine ya share yahudanci, ya share kiristanci, sai ya tabbatar da musulunci a matsayin shi ya share su. To shi kuma majusanci addini ne da a zamanin manzon Allah sallam su sahabban manzon Allah larabawan Makka da na Madina, al'ansar wal muhajirun, sun san masu yin bauta ga wuta. Mutanen Farisa a wancan lokacin majusawa ne, suna bauta wuta, sun san su kuma sun san sun mai da abin addini. Da wannan yasa sai manzo Allah sallama yake nuna musu, yake musu ishara ga masu addinin bautan wuta cewa Allah bai san da wannan ba. Idan ka ga yaro ya tashi akan addinin bautan wuta, to iyayensa ne suka mai da shi haka, amma asali fitirar da Allah ya yi shi fitira ce ta ya bauta wa Allah shi kadai. Saboda haka kada la tubaddilu makhluqati, kada ku juya halittun Allah tabaraka ta'ala bil yahudiyya, ta hanyar yin bauta a cikin addinin yahudanci bayan musulunci ya zo, wan nasaraniya ko addinin kiristanci bayan musulunci ya zo, wal majusiya ko addinin majusanci wanda tun dama a wajen Allah ba addini ba ne ba, wani hauya da makamantansa. Kamar yadda muka ce akwai waɗansu addinai wanda a yanzu idan kana yawo a duniya, misali Hinduism, addinin da mutanen India da Thailand da su China da waɗannan yankunan su Philippines suke yi, addini ne wanda yake ba kiristanci ba, ba yahudanci ba, ba majusanci ba. Irin waɗannan addinan Allah bai san da su ba. Kar ku mai da halittun Allah kan waɗannan addinai, domin Allah bai halicci ɗan Indiya kan addinin Yahuda, kan addinin Hindu ba. Allah bai halicce su kan wannan ba. Dalili ne na tasirin iyayen da suka haife su yasa suka samu kansu a wannan hali. Ko da a ce a cikin musulunci ka ɗauki wani abin da babu dalili a kansa, babu hujja a kansa, zai iya kai ka zuwa ga bautan wani abu wanda ba Allah ba, ka nisanci wannan, don Allah bai halicci ɗan adam kan wannan ba. Saboda haka lallai mu sani addini kawai shine addinin musulunci. Dukkanin annabawa a kansa aka aiko su, dukkanin annabawa a kansa suka yi rayuwa, dukkanin annabawa a kansa suka mutu, a kansa suka mutu, suka rayu a kansa, aka aiko su a kansa, suka mutu a kansa. Allah ya gaya mana Annabi Ibrahim hanifan muslima. Annabi Yaqub ya gaya ansa wasabiha Ibrahimu wasabiha Yaqub bani ko wa Yaqub ya baniya ma ta'budu min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Saka dukkanin annabawa da suka gabata addinin su shine addinin musulunci, jawuwa zuwa ga Allah wajen bautawa Allah tabaraka ta'ala shi kadai a matsayin abin bauta, a matsayin mahalicci, abin kadaitawa, domin a samu ribar yin bauta Sai ya zama shi kaɗai aka bauta ma. Duk wanda ka bauta ma wanda ba shi ba, babu riba cikin bautarka, kuma ƙarshe za ta zama hasara gare ka. Ƙarshen ƙarshe sakamako mafi muni zai same ka, shine tabbatuwa a cikin gidan wuta. Wa bayyana ta'ala anna hadha huwa dinul haqq. Allah madaukakin sarki ya bayyana lallai wannan shine addini na gaskiya, sai ce zalika dinul Qayyim, wannan shine tsayayyen addini, ay al-mustaqim, addinin da yake a tsaye kai tsaye, wanda ya bi shi ya hau hanya ɗoɗar har zuwa ga yardan Allah, wanda ya saba masa ya bi hanyar da ta kaucewa yarda Allah, sakamakonsa kuma shine jahannama. Yan uwa, ana nuna mini lokaci yayi. Insha Allah tabaraka ta'ala a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Ubangiji haɗa mu cikin lada. Kurakurai da muka yi, Ubangiji mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.